Tarihin mahaifiyar Annabi Isa, Maryam. Tarihin Annabi Isa ya fara tun kafin haihuwarsa. Mahaifiyarsa ita ce Maryam bint Imran, mace mai tsarki da aka ambata cikin Alkur'ani fiye da kowace mace, amma labarinta ya samo asali ne daga mahaifiyarta. Mahaifiyar Maryam ta kasance ba ta da ɗa. Tana addu'a ga Allah tana kuka da hawaye, tana cewa, "Ya Ubangiji, idan ka ba ni ɗa zan sadaukar da shi gare ka ya yi hidima a masallaci har abada." Sai Allah ya karɓi addu'arta, amma abin mamaki sai ta haifi ‘ya mace. Ta ce cikin kunya da mamaki, "Ya Allah, na haifi mace," amma Allah ya sanar da ita cewa wannan jaririya za ta zama mai albarka kuma Allah zai tsare ta. Aka sa mata suna Maryam. Maryam ta taso cikin tsarkin zuciya, mahaifiyarta ta cika alkawarinta da ta yi, ta kai ta masallaci inda Annabi Zakariya yake. Babban bawan Allah ne ya ɗauki nauyin kula da ita, an gina mata ɗaki a cikin masallacin inda take yin ibada. Annabi Zakariya ya yi mamakin Maryam sosai domin duk lokacin da ya shiga ɗakinta sai ya tarar da kayan marmari a gabanta. Abin mamaki shine waɗannan kayan marmari ba na lokacinsu ba ne. Sai ya tambaye ta, "Maryam, daga ina wannan?" Sai ta amsa masa cikin kwanciyar hankali, Daga Ubangiji suke. Allah ne yake azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba." Wannan mu'ujiza ta nuna irin matsayinta a wajen Ubangiji. Bayan Maryam ta girma ta kasance mai ibada da tsarki, sai mala'ika Jibrilu a wata rana ya bayyana a gare ta a cikin siffar mutum. Maryam ta firgita, ta nemi tsari ga Allah daga gare shi. Sai Jibril ya ce, "Ni ɗan saƙon Ubangiji ne don in sanar da ke cewa za ki haifi ɗa mai tsarki." Nan take ya busa ruhi da izinin Allah, Maryam ta sami ciki. Lokacin da ciwon naƙuda ya kama ta, ta nufi wurin bishiyar dabino a cikin hamada, ta yi kuka cikin tsananin zafi, amma Allah ya ce mata, "Ki girgiza dabinon, za su zubo miki da ‘ya'yansa mai laushi, kuma ki sha ruwa daga rafi da kuma sama." Maryam ta ci ta sha ruwa ta sami ƙarfin gwiwa ta kuma haifi ɗanta Annabi Isa cikin mu'ujiza. Sai ta dawo cikin gari da jariri ɗauke a hannunta, mutane suka rinƙa zunɗanta suna cewa, "Maryam, babanki mutumin kirki ne, mahaifiyarki kuma ba karuwa ba ce, to yaya kika yi wannan?" Maryam ta yi shiru ta nuna musu jaririn da ke cikin maɗauki. Mutanen suka ce cikin mamaki, "Kin raina mana hankali, ta yaya za mu yi magana da jariri?" Amma jaririn ya yi magana cikin mu'ujiza ya ce, "Ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi kuma ya sanya ni a cikin annabawansa, ya sanya ni mai albarka duk inda na kasance, kuma ya umarce ni da sallah da zakka tun daga lokacin da na kasance mai rai." Wannan shine farkon mu'ujizar Annabi Isa, tun yana jariri ya fara magana, ya tabbatar da gaskiyar mahaifiyarsa da tsarkin haihuwarsa. Daga jaridar Gaskiya Alƙalami Multimedia. Mun gode.